Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna a cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana. Mun tsaya daidai inda ai babu abin da babu, sai dai kuɗi zaka ba da saboda tsaro. Kuɗi ya fi mai yawa daga aljihunsa ya miƙa mata ba tare da ya ce mata komai, ya miƙe ya bar ɗakin. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Kuma kwana nawa za ku yi?" "Eh to, za dai mu tafi sai yanda kuma ya kama. Amma na san ba za mu wuce kwana 2 ba, kila kuma ya fi haka. To Allah ya tsare." Amin, ya faɗa yana komawa ɗakinsa ya shiga shirye-shiryen kayansa. Washe gari da shirinsa ya fita, ana gama sallar asuba ya wuce tasha. Golf ce kan layi, saboda haka ba daɗewa ta cika suka ɗauki hanya. To sai mu ce Salim Allah ya kiyaye hanya, dama an ce garin masoyi baya nisa, ko da ya kai birnin Sin. Yau dai Salim ya tafi garin Fauziya. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Bayan kwana 2, Kairat ce zaune tsakiyar gado tana latsa wayarta. Ci gaba da kiran lambar Sani ta yi, yayin da a ɗayan ɓangare Sani kuma ya ƙi ya ɗaga wayar. Kairat gajiya ta yi da kira, ta ajiye wayar ta haƙura. Sai bayan kusan awa 4 da kiran sannan Sani ya kira ta. Ai kuwa yana kiran Kairat ringing ɗaya wayar ta yi, Kairat ta ɗaga. Dama jira take. "Hello Sani, na ka shiga? Ina faman kiran ka tun ɗazu." "Ina fa zan shiga? Ina nan ina fama da jikina." "To ina gaya maka akwai labari, ka zo gidan nan yanzu ka gani da idonka." "Me zan zo in gani? Kawai ki gaya min a nan, ni har nan da kwana 7 ba zan zo gidanki ba." "An ka zo dai, ai tunda na ce ka zo, gani ya kori ji." "To shi kenan, ga nan zuwa, amma wallahi idan na ga ba wani serious abu ba ne yasa kika kira ni, wallahi sai rayuka sun ɓaci." "Eh na ji, ka dai zo ɗin, ni ko nan cewa nake samun guri tusa asuba." "To baki na dai ƙanan ƙafata." Suna gama wayar Sani ya canza kaya, wurin ƙarfe 9:10 ya iso gidan, lokacin Salim ya riga ya tafi gurin aiki. Sallama ya yi, Kairat ce ta amsa, ta yi saurin fitowa daga ɗaki, wani kallo ta yi mishi tare da yi mashi nuni da ɗakin Fauziya. Kallon ɗakin Sani ya gaban shi ya faɗi. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba dai ta dawo ba?" Murmushi Kairat ta yi ta ce, "Duk ta dawowa mai sauƙi ne, sai ka ganta za ka ga babban abin mamaki." Fauziya daga ɗaki tana je lokacin da Sani ya shigo. Fitowa take son yi su gaisa, sai dai tana miƙewa ƙafarta ta riƙe, ta kai minti 5 tsaye a wurin kafin ta samu ta fito. Ganin Fauziya da ƙaton ciki ya sa Sani yin wani mummunan faɗuwan gaba, don kasa motsi ya yi, duk tunanin shi ya koma nashi. Kusan zan iya cewa Sani suma ya yi na wucin gadi. Muryar Fauziya ce ta dawo da shi daidai. "Malam Sani, kana nan kenan?" "Eh wallahi ina na anti," ya faɗa yana ƙaƙar murmushi kamar wanda aka yi wa dole. "Anti, yaushe kika dawo ne?" "Tun jiya na dawo ai, da yake dare ne. Ka amma na yi matuƙar farin ciki, Allah ya tsara gaba." "Amin Sani, na gode. Ya maganar wanke-wanke kuma?" "Ka anti, yaushe rabona da wanke-wanke? Idan kin ga na zo gidan nan yanzu zuwa na yi kawai mu gaisa." "Ah, Sani, ka ce mun ka zama babban yaro. Ka daina wanke-wanke. To Allah ya taimaka." Tana gama faɗin haka ta wuce ɗakinta ta bar su. Kallon Sani Kairat ta yi ta ce, "Ka je kawai, za mu yi magana." Haka Sani ya ja ƙafar shi ya fita daga gidan. Yana layi da tangaɗi kamar wanda ya shawu, saboda tsabar ɓacin rai da baƙin ciki. Wai yanzu Fauziya ce da wannan ƙaton ciki? To yanzu ta ina za ya ɓullo wannan al'amarin haka? Haka ya isa gida ya zauna, tunani kala-kala su cunkushe a ƙwaƙwalwar shi. Washe gari tun ƙarfe 8 na safe Fauziya da Salim suka fito cikin shiri. Zai sauke ta a asibiti da sake booking domin zuwa awo, daga nan zai wuce gurin aiki. To ni kuma marubuciya zai alƙasin a nan zan ce masu sauraro albasa, domin ko mu je da aka yi Fauziya ta dawo ba, amma dai mu je zuwa, ta iya yiwuwa mun bi marubuciyar bashin wannan labarin. Ɗakin Kairat ya shiga ya bata kuɗin cefane, sannan ya gaya mata zai sauke Fauziya a asibiti. Nan yake tambayar ta, wai ke yaushe zaki fara zuwa asibiti awo? Na ga baki taɓa maganar fara zuwa awo ba. Ya matsa fuska ta ce, "Ni fa bana son zuwa awo. Ni asibiti in banda dole ma bana son na je. Ko haihuwar idan Allah ya kawo min ita da sauƙi na fi son in yi ta ɗaki na, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, sai dai a gane da baby na kawai. Amma kin san zuwa awo yana da matuƙar muhimmanci ga mai ciki. Ta nan ne ake gane idan akwai wata matsala kuma a shawo kanta tun kafin lokacin haihuwa. Ana gane ingancin lafiyar jaririn da ke ciki ta hanyar zuwa awo, sannan kuma ana koya wa mata yadda za su raini 'ya'yansu bayan sun haihu da kuma yadda za su kula da lafiyarsu. Zan yi tunani, idan na ji zan iya zan je, idan kuma ba zan iya ba gaskiya ba zan wahalar da kaina ba."
Kairat ta faɗa. Fauziya tana tsaye tsakar gida tana jiran Salim, ganin yadda ya daɗe ɗakin Kairat kuma tana jiyo maganganunsu sama-sama yasa ta ji wani irin kishi. Ji take kamar ta je ta fidda Salim daga ɗakin. Ganin fitowar shi yasa ta ɗan saki fuskarta don ba ta so ya fahimci halin da take ciki. "Mu je ko?" ya faɗa ya gaba tana bi bayan shi. Asibitin da suke zuwa nan ne Salim ya kai ta, don su duka nan suke da fayil. Kuɗi ya bata ya ce idan ta gama ta hau a daidaita sahu ta koma gida. Kairat tana ganin fitar Salim da Fauziya ta kira Sani ta ce tana son ganin shi yanzu. Gaya mata yayi sun ɗan yi wata 'yar tafiya amma nan da awa 1.5 zai iso. Zaman jiran shi kawai take tana ta kallon agogo lokaci zuwa lokaci. Ta matsu ya zo su yi magana kafin Fauziya ta dawo gidan. Yana isowa ya wuce ɗakin Kairat ɗin kai tsaye falo suka zauna suka fara tattauna matsalar su. Lokacin Fauziya ita ma ta dawo gidan don bata wani daɗe a asibitin ba ta gama abin da take. Tana ta sallama ta ji shiru, sai surutu take jiyowa sama-sama daga ɗakin Kairat. Jin an ambaci sunanta ya sa ta son jin maganar da ake yi. Matsawa ta yi kusa da windon ɗakin ta laɓe. Muryar Kairat ta ji tana cewa ai yanzu cikinta ya yi girma, maganin zubar da ciki ba zai iya yi mashi komai ba. Hanya ɗaya ce za mu bi mu kashe abin da ke cikin cikinta, shine mu haɗa baki da likitan asibitin da take awo. Idan ta je awo a yi mata allurar da za ta sa ta haihu cikin ƙanƙanin lokaci. Kaga tunda lokacin haihuwar bai yi ba kuma miya a ciki zai zo ba rai. Anya wannan hanyar mai ɓullewa ce? Ba ki ganin za a iya samun matsala idan kuma likitan ya ƙi amincewa fa? Sani kenan, ba dai kuɗi ke magana ba, zan ba shi kuɗi masu yawa, na san zai amince da buƙatata. Dafa ƙirji Fauziya ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa a zuciyarta. Sauri ta yi ta fita daga gidan ta daidaita nutsuwarta, sannan ta dawo ta sake kwaɗa sallama da ƙarfi kamar dama yanzu ta dawo. Da sauri Kairat ta fito tana ‘yan kame-kame. A kin dawo kenan? Wallahi ni ma ina nan na rasa ɗan aike, shine na buga wa Sani waya ya zo ya taimaka min ya yo min cefane. Allah sarki, Fauziya ta faɗa ta shige ɗakinta. Ko da ta shiga jikinta duk yayi sanyi, tunani take wai abin da ta ji da gaske ne ko mafarki take. Wai yau Kairat da Sani almajirin gidana ake ƙoƙarin haɗa kai a cutar da ni a kashe min abin da ke ciki na? Ya subhanallah, me na yi muku haka? Me ya zafi? Ya Allah ka kare ni ka tsare ni daga sharrin masu sharri. To ni dai a nan na ce amin. Ranar haka ta wuni sukukuku, Salim na dawowa haka yake ta kallonta ya ganta wani irin sukukuku. Kallonta ya ce, "Maman twins an dawo ko?" Hararar shi ta yi ta ce, "Wai ma twins, ni fa ɗaya zan haifa. Kai baka san wahalar haihuwa ba ne shi yasa kake ta fatan twins? Ai ke na kin san wahalar da tunda wannan ita ce ta bakwai ba." Dariya ta ce, "Ai dai zan yi din kuma zan ji." Zaunar da ita ya kusa da shi ya ce, "Zo ki gaya min ya aka yi a asibitin." "Ba a yi komai ba, babu ma'aikata ma da yawa. Ina ga zan koma General Hospital sai in riƙa awo a can." "Kina ga babu wata matsala?" "Ba matsala. Yanda wannan asibitin za su kula da ni, su ma a can za su kula da ni. Kawai dai a taya mu da addu'a Allah ya sauke mu lafiya ni da amarya, ban san waye zai riga haihuwa ba." "Ke za ki fara, ba ki ga cikin naki yayi ukun nata girma ba?" Dariya suka yi su duka. Ba zai ta ce, "Allah ni girman cikin nan na damuna." Ta yi magana cikin shagwaba. Kwaikwayon murya ta Salim ya ce, "Allah girman cikin nan na burge ni ne kuma." Rufe fuskarta ta yi da hannu da ta ce, "Ba na so Allah." Dariya ya sa mata. Haka suka ci gaba da hira cikin farin ciki har ta manta da ƙudurin da Kairat da Sani ke da a kanta. Satin Fauziya ɗaya da dawa Salim ya sa ta shirya ya kai ta gidan mamar shi. Mamaki ne ya kama ta ganin ta da ta yi da ciki. Ba kunya haka mamar Salim ta rasa ina za ta aza da ita. Har da cewa mahaƙurci mawadaci. Kaga ikon Allah, ashe zan samu jikoki har biyu kusan lokaci guda. Ke da Kairat Allah sa ku sauka lafiya. Gaskiya na ji daɗi da wannan abun. Fauziya da murmushi kawai take tana mamakin murshin kunya irin nata. Ranar gidan ta wuni sai bayan la'asar Salim ya zo ya ɗauke ta har bakin ƙofa mama ta yi musu rakiya ta ce, "Ki gaida min da Kairat ɗin, idan na samu lokaci zan zo har gida in ƙara duba ku." Bayan wata 4, cikin Kairat da na Fauziya duka ya shiga wata 9. Cikin Kairat dai bai yi wani girma ba, dan idan ka kalle shi zaka ɗauka bai wuce wata 6 zuwa 7 ba, yayin da cikin Fauziya ya yi wani mugun girma. Zama da ƙyar tashi da ƙyar, ga wani irin kumburi da ƙafafunta suka yi suntum. Kairat da Sani dai sun yi iya ƙoƙarinsu na ganin sun zubar wa Fauziya da ciki, amma abin ya faskara. Dan zakaran da Allah ya nufa da cara to ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Kulawa sosai Salim yake ba su su duka. Fauziya kuma saboda halin da take ciki wata ƙanwar mamar Salim ce ta dawo gidan da zama, wacce suke kira Inna Rabi, don ta riƙa kula da ita. A ɗakin Fauziya ta riƙa kwana. Inna Rabi mace ce mai kirki da sanin darajar ɗan adam, ko kaɗan halinsu ba ɗaya ba ne da mamar Salim.
Tana matuƙar son Fauziya ganin yadda take girmama ta kuma take mata ladabi. Kairat kuma bata ji daɗin zaman Inna Rabi a gidan ba, dan gani take kamar an takura ta, an hana ta sakewa, kuma ga Inna Rabi kamar za ta yi sa idon tsiya a cewar Kairat ɗin. Sani kuma dole ta sa ya haƙura ya ƙyale Kairat don ta nuna mishi cewa duk wani jin daɗi dole su haƙura da shi har Allah ya sauke ta lafiya. Sani kuma dole ya sa ya haƙura da Kairat don ta nuna mishi cewa duk wani abu dole su haƙura da shi sai Allah ya sauke ta lafiya. Ba haka Sani ya so ba, amma bayan da zai yi dole ya haƙura ya shafa wa Kairat ɗin lafiya. Sani dai cikin yayabe-yayabensa, Zubi ce ta faɗo mashi a rai, ba tare da ɓata lokaci ba ya je gidan Zubi. Kafin ka ce kwabo, Sani tuni ya riga da ya yi sabo da zuwa gidan Zubi ɗin. Yayin da Kairat ke ci gaba da fama da ɗawainiya da cikin wata 9. Kwanci tashi asarar mai rai. Allah ya jidda Kairat lafiya, yayin da Fauziya ke ci gaba da naƙuda a asibiti. Kafin wani lokaci, Inna Rabi da Maman Salim da Maman Fauziya da Salim duka suna asibiti. Fauziya kuma ana lebo, kusan awa 1 tana ciki amma bata ji ciwon komai ba, shi yasa har yanzu bata yarda cewa haihuwa za ta yi ba. A cikin zuciyarta cewa take, ni ko me yasa wannan nurse ɗin ta yi min haka, ta kawo ni nan ba tare da wani dalili ba. Ta sa duk mutane sun zo, to yanzu idan kuma ban haihu ba, ai na ji kunya. Haka ta yi ta saƙa da warwara, tana cikin wannan tunani ta ji cikinta ya yi wani irin murɗa lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta yi kusan awa 1 kafin abin ya kama gadan-gadan. Wata nurse ce ta fito ta ce, ina masu Fauziya? Da sauri Mamar Salim jiki na kyarma ta ce ga munan tare da isa gurin nurse ɗin. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana. Da haka nake cewa sai ku tarbe mu gobe ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafin.